Anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku lale da marhaban a wannan wuri mai albarka, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan birnin Bauchi. Yau Juma'a 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya dace da 21 ga watan uku shekara 2025 miladiya. Majalisi ne na tafsirin Ƙur'ani mai girma, amma saboda tambayoyi sun taru za mu yi amfani da lokaci ne wajen karantawa da kuma amsa su daidai gwargwado. Akwai tambayoyi da suka rage cikin tambayoyin da ba a amsa ba a makon da ya gabata, wanda da su ya kamata mu fara. Amma kafin su, na ga akwai tambaya ko tambayoyi da suke da alaƙa da darasin da muka kammala a baya kaɗan na maganar haƙƙin iyaye, wanda kuma na ga yana da muhimmanci mu fara da su. Wannan ya ce, a cikin karatun baya mun ji ka ce sallamar addinin Musulunci ita ce farko a wajen gaisuwa, sannan sai musafaha, sannan kuma sai gaisuwa ta al'ada. To shine ya ce, shin ya halatta a yi musafaha tsakanin namiji da mace waɗanda suke ‘yan uwa kamar mahaifiyarsa ko ‘yan uwansa? Zuwa ƙarshe, eh, ya halatta. Ya halatta musafaha tsakanin uwa da ɗanta, tsakanin ɗan uwa da ‘yar uwarsa, tsakanin ɗa da gwaggonsa, tsakanin ɗa da innarsa, ballantana kuma tsakanin jika da kakarsa. Duk wanda take muharramarka cikin waɗanda Allah ya jera akan ba za a iya aurensu ba a cikin suratul Nisa, ko waɗanda Allah ya jera cewa za a iya bayyana sura da ado gare su a cikin suratul Ahzab, ko irin waɗanda Allah ya ce ba sai an yi sutura ba wajen rintse ido a kansu a cikin suratul Nur, duk irin waɗannan su ake ce muharramai. Muharrama tsakanin mace da namiji ya halatta su zauna tare, su tashi tare, su yi musafaha, duk wannan babu laifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya je gidan ‘yarsa na Fatima, sai ta tashi ta je ta tarye shi, sannan kuma ta rungume shi, ta zo ta bashi wuri ya zauna. Haka shi ma yake mata idan ta zo gida. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa zuwa gidanta kuma tana kwance a cikin shimfiɗa ɗaya ita da mijinta Sayyidina Ali, sai je shiga tsakaninsu ya zauna. Dukkansu suna jin sanyin ƙafarsa, kaga yana taɓa jikinsu kenan. Saboda haka babu laifi da ƴarka da mahaifiyarka da ƴar uwarka duk ɗaya ne wannan. Ya yi tambaya akan tsugunai wajen gaisuwa, wannan kuma mun riga mun yi bayani a kansa ba sai mun maimaita ba. Sannan ya wata tambaya da yake cewa mahaifiyarsa ta tsufa sosai, ai mahaifinsa ya tsufa sosai, ya ce ta yanda bai shaku da shi ba saboda tsufarsa ya fi shakuwa da mahaifiyarsa. Amma mahaifin nasa yanzu saboda tsufarsa ya sa har yana yin abubuwa irin na ƙananan yara. Don haka shi kuma wannan abun yakan ji ba daɗi har yakan yi masa tsawa wani lokaci ko ya nuna rashin jin daɗinsa. Kuma wanda har uban yakan gane, har yakan cewa Har shi ne ma yake ba ɗan haƙuri, yana ce ka yi haƙuri da ni, haka Allah ya tsara ƙarshen rayuwata. To shi ne ya ce da ya ji kuma mun yi karatu sai abin ya dame shi ƙwarai da gaske. Shi ne yanzu yake tambaya yaya zai yi. Na ji daɗin wannan tambaya domin ta nuna karatu yana aikinsa kenan. Dama manufar karatu kenan. A yi wal ya tazakkara ulul albab, duk wanda yake da hankali ya ji kuma ya nufin yadda zai gyara. Idan akwai abin da ka yi ba daidai ba ka gyara, idan akwai abin da ka yi daidai ka ƙara, idan akwai abin da ba ka yi ka fara. Saboda haka wannan bawan Allah da kake da wannan manufa mai kyau, ina roƙon Allah ya maka albarka kuma ya sa ka gyara abubuwan da ka rasa su a baya. ثم إن ربك للذين عملوا السيء ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعدها وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Wanda ya laifi kuma ya zo ya tuba, Allah zai yafe mishi. Don haka ka je ka tuba kuma ka nemi mahaifinka ya yafe maka, kuma ka kusance shi, ka zauna kusa da shi, ka riƙa masa abubuwa. Tsofi waɗanda suka tsufa sosai suna son wanda yake yawan kusantar su, saboda suna gani kamar ƙyamar su ake. Suna gani ana kyarar su. To kai in ka je kusa da shi, za ga yana jin daɗi, kuma duk lokacin da ka zo zai ji wani daɗi a ransa sama da yadda yake ji a koyaushe. Ka yi ƙoƙari ka gina irin wannan alaƙa tsakaninka da babanka kafin ku rabu. Zama babanka wata rana irin yadda ya riƙa jin irin wannan, wata rana har ya zubar da hawaye saboda farin ciki da kai. Iyaye suna da irin wannan. In kai musu hidima, kai musu hidima, wani lokaci sai ga suna kuka. Duk wanda babansa bai taɓa kukan farin ciki da shi ba, ya yi ƙoƙari ya ga sai ya sa shi wata rana. Ai ƙarshen farin ciki kenan har mutum ya ƙwalla. Kaga wannan in ya tashi maka addu'a, ai ba ma sai ka san me zai roƙa maka ba. In ka gyara wannan shikenan, in Allah ya so abin da ka yi a baya Allah zai yafe maka. Kuma lokacin da mahaifinka yake cikin hayyacinsa shine za ka ce to baba, abubuwan da na yi a baya ka yafe mu, na yi kuskure, akwai haƙoƙinka da yawa da ban cika ba. To wannan sai ya sa ka zama ɗan albarka. Allah ya sa mu zama ‘yan albarka. Sannan ya ce ya ga waɗansu ƙasashe idan suna gaisuwa suna mu'anaka, suna rungumar juna. Shin mu ma za mu iya yin wannan? Kamar yadda na faɗa cewa akwai tsarin gaisuwa na kowace al'ada. Idan al'adar ku za ku iya karɓan abu, tunda za ka yi wa babba ne, to sai in shi zai iya karɓa sai ka mishi. Amma kar ka je ka ɗebo wata al'ada ka zo ka kawo babanka, babanka ma ya ce maka ɗan iska ne kai. Akwai al'adun da ba za su taɓa iya yiwuwa ba a irin nan. Kamar sumbatan goshi ko kama hannun mamanka ka sumbata, duk yawancin duniya a ƙasashe haka suke yi, shine alamar girmamawa. Mu nan ba a saba da irin wannan ba. To kaga in ba su gane ba kar ka ce za ka yi musu. Ka yi musu abun da zai sa su ji daɗi da farin ciki, shi da ka musu biyayya. Ba wai dole don ka ga Larabawa suna yi kai ma ka ce za ka yi ba. Duk da cewa na ce muku har Annabi sallallahu alaihi wasallam ana sumbatar hannunsa. Amma kaga babanka in bai saba da irin wannan ba, sannan yanzu Balarabe shi in ka kai ƙarshen girmama shi ne ka kama gemunsa kana ja. Ka kai ƙarshe kenan wajen girmama shi. Sannan idan babanka ransa ya ɓaci, ransa ya ɓaci da kai, to yanda za ka zo ka lalace shi ne kana jan gemunsa haka. Larabawa haka suke yi. Ƙarshe kenan. Duk yanda ya fushi sai ya sauka. Ta amma ina ubanka ka zo ka ja gemu na. Ai kai ma ka san za ka fahimci kuskuren ka. Saboda haka al'ada gaskiya ne. Al'ada gaskiya ce. So kar ka ɗauko al'adan wasu sai idan iyayenka sun fahimci wannan al'ada ko sun zauna a cikinsu suka koya kaga suna so. Tunda kai ne za ka yi to ba kai za ka fara ƙirƙirowa ba sai wanda suke so. Don kar ka zo kawai ka ce babanka daga yau zan fara kaza ka shirya. A'a. Ina fata an fahimta. Wannan mai tambayar shi ma akan iyaye ne, ya ce babansa yana wata ƙungiya ta sunna. Kuma ya ce shi duk wani Ahlus sunna wanda ba ɗan ƙungiyarsu ba to kawai yana ganin shi haka haka ne.
Ya ce sai hana shi zuwa masallacin wasu Ahlus sunna wanda ba na ƙungiyarsu ba, shi kuma a wurin yake samun nutsuwa, kuma su ma sunnan suke yi. Sannan yana daga ciki ma shine yana son zuwa wajen waɗancan saboda su suna tahajjud, su kuma na babansa ba sa yi. Sai ya ce kuma babansa ya ce masa ya daina zuwa, ya zai yi? Ba za ka daina zuwa ba. In ka fahimci karatun da muka yi, yana daga cikin da babanka bai da hurumi. Duk abin da ya shafi harkar addini babanka sai dai ya ƙara maka, amma duk abin da zai rage maka kar ka bi shi. Wannan harka ce ta haƙƙin Allah, kuma idan suka shiga cikin gonar Allah fala tuti'huma, kar ka musu biyayya akai. Ka je kai sunnarka, kuma a cikin yin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kana tuna girman baban ka riƙa tuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga babanka dole ya koma baya. In ana maganar manzon Allah yayi kaza, babanka yana baya ne. To amma duk da haka in ya zo yana magana zaka ce to baba, bara ka ce mishi a'a baba na riga na gane suna kama kara. A'a baba ayi haƙuri, baba ayi haƙuri, insha Allah za mu gyara. Gobe ma ka sake koma a can, ka je ka kwaso lada. In ka zo ka ce baba ga wani kaset, bara ka dan saurara nan ta faɗa. Ce baba ka yi haƙuri, salamun alaika. Haka za ku rabu lafiya, ka mai da abun a raha-raha, girmamawa girmamawa, ya ta yi shi ya ga cewa baka kyamarsa ko kaɗan. Kun fahimta? Yawwa, amma batun wai mutum ya ce zai shiga cikin harkar ka ta addini ya tsaida kai akan wani abu, a nan kai abun da ya dace. Inna mata'atu fil ma'ruf, wannan muka yi ta karanta wannan hadisi ko? Da wannan ne ma yasa zan ƙara tunatar da ku cewa wato akwai waɗansu abubuwa na matsaloli na yara da suke yin uququl walidai wanda asalinsa iyayen da suka jawo. Ranar na so in ambata amma lokacin mu ya ƙare. Akwai abubuwan da mutum shi ya jawo ‘ya'yansa za su zo su saba masa. Akwai waɗansu abubuwa da malamai suka zana kamar guda biyar. Ka kiyaye su saboda yaronka ya zo ya bi ka. Idan baka kiyaye su ba, to idan yaronka ya zo ya saba maka, ka kuka da kanka, kar ka kuka da ɗan. Abu na farko shine kai ya zama haƙƙin ɗan kai baka cika masa haƙƙin da Allah ya ɗora maka a kansa ba. Wannan shine abu na farko da yake jawo mutum hukukul walidai. Allah ya ce idan an haifa maka yaro, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Yaro ya tashi ya samu cewa uwarsa ce take gwagwarmaya ta nema musu abinci, ta biya masa kuɗin makaranta, kai baka yi. Ita ke musu ɗinkin sallah. Gidansu ne ma suka yi masa ragon suna, kai kana nan kawai sunanka uba. Sai dai an zo ran da ka zo ka zama babba, ka samu wani abu kuma ya ce ni ne babanka, shi iya amfaninsa kenan. Wannan ba zai samu abin da yake so ba. Ba uzuri ne ga yaro wai don babansa bai masa bai ce zai rama. Amma dalilin da zai jawo kuma yaro ya samu rashin ƙwarin gwiwa akan ya bi ubansa shine uban bai ɗauki nauyinsa. Galibin iyaye a yanzu kawai shi sunan uba ɗin ne kawai yake so, amma kuma nauye-nauyen da suke kansa bai ɗauka ba. Yaro ya tashi yana gani cewa abinci da ƙyar za su ci da shi da mahaifiyarsa, kai kuma kana can rumfan mai shayi kana shan shayi ana ta hira da kai. Kuma kana so kawai yaro iya aikinsa shine zai durƙusa gaban ka ya gaishe ka. Kai ne wa? Kai baka yi wa Allah ba, yaushe kuma bawan Allah zai zo ya maka? Ratar da take tsakaninka da ɗanka ta kai ratar da take tsakaninka da Ubangijinka ne? To yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo hukukul walidai. Abu na biyu shine sakaci akan ibada. Yaro yakan rena ubansa idan ya samu ubansa bai damu da addini ba, musamman in yaron shi addini ya dame shi. Ba zai taɓa ganin girman uban ba. Yana ganin ubansa yana shan taba a hanya, ta ya zai don Allah ya riƙa ganin darajar wannan uban? Yana ganin ubansa ya girma, amma za ka ji shi yana magana da 'yan mata, 'yan ƙananan yara sun rere shi. Yana ganin ubansa yana chatting da 'yan mata. Duk haka waɗansu suke turowa ce ga halin da babana yake ciki. Yana ganin ubansa duk wani wuri na sharholiya da shirme, gashi tsoho amma tsohon banza, bai kula da sallah ba. Zai zo ya wuce shi ya je sallah ya je dawo, uban kuma yana zaune a nan suna ta hira. Ta za a yi wannan ɗan ya ji girma da Allah yake faɗa a nan? Ai sai dai kawai aya ta malamai su tabbara su sa shi dole ya, amma shi kan bai ji alamar kamar da wannan uban da ake yi ba.
Saboda haka kai daga cikin abin da mutum yake jawo ƴaƴansa zo su raina shi shine sakaci da addini. Duk wanda ya riƙe addini, to shi kuma Allah zai sa a riƙe shi kuma a girmama shi. Yana daga cikin abin da ke jawo wannan shine rashin yi wa yaron tarbiyya ta addini. Ya zama shi kawai a duniya kawai ya sani. A kai yaro Turai, a kai yaro ina, a biya masa kuɗin makaranta, a kai ko ina, amma ba zai damu da yi Islamiyya ba, bai damu ya hadda Qur'ani ba, bai damu ya rinka sa shi ya riƙa zuwa da shi, ya riƙa tura shi abubuwa na masallaci, na makarantar Islamiyya, dole ba ruwansa, duk wata harka ta addini shi kawai yaron sa ya zama ɗan gaye, ya zama ɗan boko. Wannan yana daga cikin abin da sannan kuma yaro ya gama boko nan tun daga naziri har ya je jami'a, ba a taɓa gaya masa haƙoƙin ubansa ba, sai haƙoƙin kansa, fundamental human right, right ɗin kansa, amma ba gaya masa right ɗin ubansa ba. Ba inda ake gaya wa yaro right ɗin ubansa sai a Islamiyya, shi ko bai kai shi Islamiyya ba, ta yaya za a yaron ya zai gane kana da right? Haka in kana so yaron kai bi ka, ka kai shi inda za a gaya mishi darajarka, shine makaranta addini. Ka haɗa shi da malaman addini sai su gaya masa matsayinka. Amma in ka bar yaro a boko zalla, haka za ku kare abokance. Kuma kaka zo ka yi kuka da kowa. Yaro ya gama, ka biya masa kuɗi, ka tura shi Turai, ka gama masa komi. Daga baya in ya zo kai kuma lokacin da kai ritaya, ya siyo motarsa daga Turai, odarsa ta biyu na matarsa ne, odarsa ta uku kuma ta baban matarsa. Ba da kai yake yi ba, kai ka gama naka. Kuma da za a tsallake lokaci ɗaya baka biya masa kuɗin makaranta ba, ya dinga kaza kenan. Baba ya har yanzu nake gani shiru ne, yaya kaza, ka turo ne kuma ka bar ni. Saboda yana gani haƙƙinsa ne ka masa, amma shi ba haƙƙinka ne ya maka ba. Sai a addini ne ake gane haƙƙin iyaye. Yana daga cikin abin da ke jawo hukukul walidain daga wurin iyaye. To waɗannan abubuwa guda uku, duk wanda ya kiyaye ɗaukan mas'uliya, yi wa yaro tarbiyya da kuma nuna masa addini. Duk wanda ya sakaci akan wannan, to ɗansa yana iya rena shi. Sai dai kawai yaron ya ta haƙuri, yana gani wannan uban dai kawai tun da dai haka Allah ya ƙaƙaba masa bayan da ya iya. Sannan da wulaƙanta kai, wulaƙanta kai, ka wulaƙanta kanka, ka ƙi neman sana'a, ka ƙi neman wani abin da zai sa ɗanka ya rinƙa jin alfahari cewa babansa fa mai ƙoƙari ne. Ta yadda aka zo kowa ma in ya ga irin wannan uban zai rena, yaushe zai so yana jingina kansa gare ka. So ku kiyaye mutuncin ku, sai ƴaƴanku sai su kiyaye muku mutunci. Allah ya kyauta. Wannan ya ce a masa ƙarin bayani akan yin wuturi lokacin tarawih ga wanda yake so ya yi sallar dare. Wannan mun sha faɗa ai. Idan ana tarawihi sai ka bi su gaba ɗaya sai an gama. Ka tashi da dare sai ka ƙara salatul laili masna masna, amma ba za ka sake wuturi ba saboda la wutrani fi laila, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, wuturin da kai wancan ya isa. Amma idan a cikin waɗannan kwanaki ne na goman ƙarshe wanda za a zo a yi tahajjud kuma shi ma za a yi shafa'i da wuturi. To nan idan ka zo sai ka yi ɗayan biyu. Ko dai a masallacin ku tsara cewa za a yi, tunda a masallaci ɗaya ne a yi tarawih kuma a zo a yi tahajjud, sai ku yi irin yadda ake yi a Almasjidul Haram da Madina. Sai a yi salloli raka'o'i biyu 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 zuwa abin da ya sawwaka, don an zo sai ba za a yi wuturi ba, sai a bar shi, sai an zo ƙarshen dare in aka yi tahajjud sai a ƙara da wuturi. Kaga nan ka samu duka. Ko kuma idan masallaci daban-daban ne, ko kuma limamai daban-daban, kowa ma zai yi nasa ne. To idan ka bi waɗannan har aka gama wuturi sai ka kwance wuturin. Ana yin sallama kai sai ka miƙe sai ka ƙaro ɗaya, ya zama shafa'i kenan. Kun fahimta? In aka zo kuma cikin dare sai a yi wuturi da kai na ƙarshe. Ko kuma ka bar musu wuturinsu. In aka yi a raka'o'i takwas ko nawa sai ka yi sallama kai sai ka tashi abinka, sauran daga baya ka zo ka yi a lokacin tahajjud. Yake cewa ya ji a wani hadisi an ce wai idan mutum ya sayi wani abu a wajen sana'ar shi bai biya ma, amma bai yi ma abun wata wahala ba sai ya siyar ya ɗaura riba, to wai wannan ya ci riba. Wannan ba gaskiya ba ne. Ba wahala ce aka ce ka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce man ishtara shay'an fala yabi'u hatta yaqtala. Duk wanda ya saya abu kar ya sayar har sai hatta yastawfiya, sai shi ya karɓa ya zama nasa. Amma ba za ka zo yanzu ka yi oda Ce na sayi katon 1000 na abu kaza, sai ce to tun daga kamfanin ka saya, kai kuma sai ka sayar wa wani tun baka karɓa ba, sai ka karɓa ya zama a hannunka ta yadda an yi transfer of risk and liability. An gane? To in ya koma hannunka ko wakilinka sai ka sayar. Amma yana store ɗin wancan baka riga ka ɗauka ba kai kuma ka sayar. To wannan shine abin da aka hana. Ko ka sayi masara ko shinkafa, ka sai kwano 50, sai wani kuma ya zo, wannan yana ya karɓa daga can ka sai kwano, sai ka ce wancan to ai na sai kwano 50 a can waje, je ka karɓa ka biya ni kuɗi, haramun ne. Sai ka karɓa ya zama naka, ka auna ka tabbatar 50 ɗin ne kafin ka sayar wannan. Kuna fahimta? To bari mu koma kan tambayoyin da wanda ba mu ƙare ba na wancan satin. Wannan ya ce mutum ya zo masallaci ya samu ana sallah, ya shiga sahu saboda rana, sai fake a inuwa har aka yi raka'a biyu kafin sahu ya zo ya same shi. Wannan raka'a biyu da ya yi su ba a samu sahu ba, ya suke? Malamai suna da saɓani akan batun mutumin da ya zo ya samu masallaci bai jona sahu ba, sai tsaya a bayan sahu ya yi sallah ko a gaban sahu ya yi sallah. Shi bai haɗu ya jona ba, shi kawai ya sallah shi a gefe kuma shi kaɗai. Ko a cikin masallaci ne ka shigo nan sahu yana can, kai sai ka yi ruku'u ka daga can sai ka tsaya ka yi sallah. Shi mai hukuncin sallah ka? Masabin Malikiya suka ce sallah ka ta yi. Su da Hanafiya suka ce sallah ka ta yi. Jona sahu sunna ne su a wurinsu. Suna dogara da hadisin Abu Bakrata da ya zo ya jona sallah daga gefe kuma sai ya zo ya ƙaraso. Amma masabar Hanabila da Shafi'iya suka ce sallar ka bata yi ba. In dai ka zo ka bi sallah ka samu, wato baka jona ga sahu a gaba, to sai ka je ka haɗu da sahu. In kuma kana kusa da sahu kai kabbara sai ka ƙarasa cikin sahu. Ai Abu Bakrata haka yayi, ba wai ya ƙare sallar a baya ba ne. Yana yin ruku'u sai tattaka ya je gaba, wannan ya halatta. Amma in dai har ka tsaya har aka ƙare raka'a cif ba haɗu da kai ba sai daga baya, to wannan raka'ar ta rushe. Idan raka'a ɗaya ta rushe kuma sallar ma ta rushe. Wannan shine fahimtar mazhabar Hanabila da Shafi'iyya, kuma maganar su tana da ƙarfi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a magana ya ce la salata limun faridin khalfa saf. Duk wanda ya sallah a bayan sahu shi kaɗai bai da sallah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani yayi sallah a bayan sahu sai ce tashi ka sake sallah. To kaga dalilin su ai yafi ƙarfi tun daga hadisi baro baro. Don karkace zaka makale a gefe, wanda aka yadda yayi sallah a bayan sahu shine wanda ya zo ya rasa kwata-kwata. Sahu ya cika maƙil. Shafi'iya suka ce ka taɓa wani sai ka jawo shi sai ku zo ku haɗu ku biyu. Su Malikiya suka ce a'a, kar ka jawo kowa. Amma dai ala ayyi hal idan ka samu ka jawo wani kun yi biyu shikenan. In baka samu ba sai ya zama kwata-kwata ba wuri ne sai kai sallah a gaban sahu ko a baya. To suka ce lalura ce wannan sallar ka ta yi saboda fattakullaha mastata'tu. Amma har kawai ga wuri saboda neman inuwa ko saboda lalaci ko saboda mace ce ta yi sallah tana bin jam'i daga cikin gida, ko kai kawai abin nan, ai yana daidai da ka kunna TV ka bi Makka. Ba sallah ake a can ba? Yadda sahu bai zo daga can ba, nan ma sahu bai zo ba. Don haka duk baka da sallah. Kun fahimta? Baka a kiyaye. Wannan ta ce ina da saurayi kuma ina matuƙar son sa. Shekarunmu 5 muna tare, muna yawan samun saɓani. Shaiɗan yana shiga tsakaninmu har ta kai ma ya ce mun in nemi wani, shi baya so. Amma daga baya kuma sai mu sake dawo. To malam, yanzu dai mun rabu, amma kuma yana yawan faɗo mun a rai, ina jin son sa a raina kuma wallahi malam na yi addu'a, na yi addu'a sosai, na yi istikhara, amma har yanzu ina jin son sa, na rasa me mafita. Wanda yake da irin wannan, ko namiji ko mace, ya kamu da ciwon al'ish. Idan Idan ba ku manta ba, a karatun Suratu Yusuf mun yi bayani akan cutar al'ish, shine cutar soyayya. Ita ce cutar da ta kama Imra'atul Aziz akan Annabi Yusuf. Qad shaghafaha hubba. Ibn al-Qayyim ya yi dogon bayani akan wannan al'ish, ya ce ciwo ne daga cikin cututtukan zuciya. Kuma lalura ce, duk wanda ya kamu da irin wannan sai dai ka masa addu'a. Wani lokaci mutum yakan zama abin tausayi. To abubuwan da suke kawo maganin irin wannan, na farko, kyan kar a yi, kar a fara. Kar ka yadda da soyayya irin wannan soyayyar ta wato soyayya ta ko rai ko mutuwa akan wani ɗan adam, babu shi. Mutum ɗaya ne ake masa wannan, ya koma wurin ubangijinsa, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi, shine kaɗai zaka masa irin wannan so na ko a mutu ko a yi rai. Kuma duk wanda zuciyarsa ta cika da son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi, ba zai samu gurbin da zai wani irin wannan soyayya. Akwai so mai kyau mai tsafta da zaka so matarka ko ki so mijinki ko ka so wanda kake nema, amma duk wannan baya kaiwa ga cewa wai har ka zama kamar mahaukaci mahaukaci, ta yadda ya ce ya rabu da ke kuma kin zo kina ta wahala, kin san ba auren shi zaki ba, kuma a haka ma kuna ta faɗa, idan kuka yi aure kuma ya za ku ƙare, amma kuma kin kasa daina son sa. To Ibn al-Qayyim ya ta faɗan wato matakan da mutum zai iya ɗauka. Da farko dai mutum ya ƙara gyara imaninsa. In mutum ya yi nisa a imani da gaske ba zai yi irin wannan so ɗin ba ko kaɗan. Mataki na biyu shine mutum ya zama yana wato shagaltuwa da yawan abubuwa da za su iya ɗauke masa hankali. Shagaltuwa da abubuwa na addini yana sa zuciya ta nutsu. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zuciya ta riga ta zama wani iri, to sai yawan ambaton Allah. Sannan daga ciki shine idan ya gagara, to mutum ya yi ƙoƙari ya rinƙa tuno abubuwa na wato salbiyat, demerits kenan, disadvantages na shi wancan ɗin. So da zuciyar ɗan adam tana ƙin wanda ya munana mata, tana son wanda ya kyautata mata. Sai ka rinƙa tuno tun ba shi ya mun kaza ba, shi ya mun kaza ba, wulakanci ba ya mun ba. To yawan tuno irin wannan zai sa ka rage. So da duk yanda ɗan adam ya kyautata maka kuma akwai matsala, to ka rinƙa tuna ɓangaren matsalolin. An fahimta? Sannan kuma idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Allah ya kyauta. Sannan yana daga ciki kuma shine idan kai ka kamu da irin wannan sai ka nemi wata, ko ke ki nemi wani wanda yake da wasu abubuwan da wancan baya da su, to da haka da haka har zai iya mantar da ke. Allah ya kyauta, muna miki addu'a dai Allah ya fito da ke daga wannan kurkuku. Sai wannan cewa wai farce najasa ne? Na ji wasu suna cewa idan ana yankan farce a kan sallaya ko a masallaci wai sai su ce najasa ne. A'a, farce ba najasa ba ne. Farce ba najasa ba ne. Duk abin da ake cirewa daga jikin mutum na daga farce ko gashi ko na makamancin irin waɗannan ba najasa ba ne. Inda najasa ne ai a haka da yake hannun kan ma da ba za ka yi sallah da shi ba. Saboda haka bayan an yanke shi ma bai zama najasa ba. Amma dai an ruwaito daga wasu magabata, Abdullahi bin Umar idan ya yanke farce yakan je ya binne, sai ya haƙa rami sai ya binne shi. Wannan shi kana iya yi, amma ba wai don wai a matsayin cewa farce ya zama najasa ba. Yana tambaya menene hukuncin halaccin fara yin tarawihi raka'a biyu biyu daga baya kuma ya koma huɗu huɗu. Yin biyu biyu din shi yafi dacewa da sunna. Wannan huɗu huɗu din wanda ya mai biyu ya fi shi dacewa da sunna, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu biyu yake yi, kuma haka lokacin da aka sa ake fara yin tarawihi a masallacinsa raka'a biyu biyu ake yi. Wannan raka'a huɗu din ya halatta ne, amma ba shi yafi ba. To kuma mutane suna gajiya, kuma yana takurawa mutane gaskiya. Haka a ci gaba da yin wannan na raka'a biyu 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 shi yafi, wallahu a'lam. Sannan ya ce, sannan mutum ya zo yin Wutiri zai raka'a uku a jere ne ko zai raba? Shi ma a raba shi ya bi. A yi raka'a biyu shafa'i tashi kafin a tashi a yi ɗaya wutiri. Amma shi ma idan aka haɗa ya yi. Tambayarsa ta ƙarshe ya ce, menene hukuncin yin jam'i guda biyu a masallaci ɗaya? Liman yana cikin sallar tarawihi sai wasu kuma su shigo sai su tada sallar isha'i jam'i. Abin da ya fi shine idan kun zo kun samu ana tarawih sai ku bi su. Ai ya halatta wanda bai yi isha'i ba ya zo ya samu ana tarawih sai ya bi su. Suka gama raka'a biyun su sai ya tashi sai ya ciko abin da ya rage. Kun fahimta? Yawa, amma idan ba su bi ba suka je suka yi jam'in su babu laifi. Abin da aka hana shi ne ana sallar farilla kai ma kana farilla. Idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Kaga al-maktuba ake magana. Amma don nafila kun koma gefe kuna sallah su suna yi, sai dai idan akwai munaza'atul Qur'an, shine wannan yana karatu wannan yana yi, ana sautin wannan yana shiga na wancan, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma in dai za ku je can gefe ba za ku yi disturbing ɗinsu ba, wannan babu laifi. Wannan ya tambaya menene hukuncin umarnin iyaye akan yin saki. Wannan ai mun karanta a baya ko? Ba za a musu biyayya ba. Sai dai idan abin da sakin ya zama akwai dalili na shari'a. Amma in dai kawai don ra'ayinsu ne ba za ka musu biyayya ba. Wannan ya ce yana rayuwa tare da mahaifinsa kuma yana kyautata masa iya ƙoƙarinsa. Amma idan wani lokaci suka yi wani abu bai yi musu daɗi ba, sai ya ta maganganu marasa daɗi akan yara. Ya ce wannan maganganu menene tasirinsu? Ba abin da zai maka in Allah ya yarda. Ka kyautata iya kyautatawarka. Akwai iyayen da muka yi magana a kansu waɗanda su suke da ƙeƙasasshiyar zuciya. Duk abin da aka musu ba a musu waninta, ko ba ka iya kure su. In dai ba ranka ne za ka ɗauka ka ba su ba, ya za ka yi da su? Ka ɗauko albashinka sun cinye. Ka ce za ka yi aure sun hana. Abincin gidanka sun ce ka ɗauko ka ba su. An fahimta? Ka yi abin kirki ba sa yaba. Irin waɗannan sai ka yi iya abin da Allah ya wajabta maka. Sauran kuma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ka yi iya abin da Allah ya baka, sauran ka bari. In suka yi magana ka ce baba Allah ya baka haƙuri, in an samu za a kawo. In yana ta zage zagensa kana shiru ba abin da zai same ka. Wannan shine abin da muka faɗa a cikin walau yu'ajjilu Allahu lin-nas ash-shar isti'jalahum bil khair laqudiya ilaihim ajaluhum. Allah baya karɓar irin wannan addu'a, ko ya tsine maka ba abin da zai same ka. Kuma wasu daga cikin iyaye masu irin wannan bala'in zaka samu shi fa bai wa babansa haka ba. Zaka samu da ƙyar yake zuwa babansa noma, amma yanzu shi ya same ka shi kenan ya samu gangara. Irin wannan iyaye ku kiyaye. Duk karatun da muka yi akan ayi biyayya wa iyaye muna yi daidai da ma'aunin shari'a ne, ba mun ce a bauta muku ba ne. Yawwa, ba mun ce a bauta muku ba ne. Akwai uban da zaka samu wallahi shi da babansa ba su rabu lafiya ba, amma sai ka samu yanzu ya matsa akan ɗansa, kuma shi yana gani wani shi kamar wani Ubangiji Ubangiji ne, dole a bauta masa kawai. A ce masa Allah ya hana kaza ba zai taɓa saurara ba. Irin wannan ka yi iya abin da za ka iya kawai, ka masa irin na Annabi Ibrahim, salamun alaika sa astaghfiru laka rabbi, ka gaishe shi in bai amsa ba ka tashi ka tafi abinka. Ka kyautata masa, ka kawo abin da za ka iya. Amma in ka ce za ka bi na irin wannan, wallahi sai ya sa abin nan hypertension ma sai ya kama ka. Ka yi iya abin da za ka iya kawai ka rabu da shi lafiya. Shi yasa galibin malamai suke cewa in ka ga ɗa ya yi uƙuƙul walidain sosai wa uba, kuma an yi an yi, to ka binciki shi wannan ɗin tare da nasa uban. Kuna fahimta? Saboda ayi galibin abin da kai shi ake maka. Da yawa in ka kyautata wa ubanka, haka Allah zai sa ‘ya'yanka kai kuma su bi ka. Amma kai baka rabu da ubanka lafiya ba, yanzu ya mutu, kowa bai san labarin ba. Kai ka zo kana muzurai, kana ɓata rai, ba dariya, ba murmushi, ba komi, kawai ɗanka ya bi ka. Ta zai bi ka? Ai kai ba ubangijinsa ba ne. Ka riga ka sake tun a can. Sai ka samu wani kangararre da zai baka wahala sama da yadda ka ba babanka. Shi yasa suke cewa wani balarabe a Saudi Arabia aka yi wannan, kuma labari ne na gaskiya. Shi da matarsa suna jin daɗinsu, Babansa kuma ba kowa, ya zama shi ne yake riƙe da baban. Sai suka yi shawara shi da matar cewa baban ya wane fa yana zaune musu a cikin gida, su kai shi a can ɗakin waje-wajen nan. Aka ja ka ajiye shi. Sai nemo irin roban take away ɗin nan, ciki ake zuba masa abinci baban. Sai a je a ajiye masa kamar yadda ake ajiye wa kyanwa ko kare. Duk haka yake wa uban. Yana ta jira Allah Allah baban ya samu ya mutu su sake. Shi da matarsa kawai su shana. To ya haifi yaronsa, yaron duk yana ganin yadda ake, sai yana wasa da kakansa, yana ɗan tsalle-tsallensa, sai ya faɗi, kakansa ya mutu. Shikenan yaron nan sai ya ɗauko wasu daga cikin wannan robobin take away ɗin sai ya ajiye. Sai baban ya ce masa, me za ka yi da wannan? Ya ce, baba na ajiye maka ne, in na girma a ciki zan riƙa sa maka abinci. Ɗan ƙaramin yaro, kaga ai ya fara gani tun yanzu ko? Ce na ajiye su ne saboda kai, na ga kai ma a ciki kake sa wa babanka. To ka gani, haka Al'asma'i yake ba da labari cewa wani lokaci wani mutumin ƙauye ya ce bari ya yawon duniya ya ga ƙarshen yadda ake saba ma iyaye. Yana cikin tafiya sai ya haɗu da wani tsohon mutum an ɗaure shi kamar yadda ake ɗaure biri da ake wasa da shi. An masa ɗauri ga bayansa da zane-zane na duka. Sai wani yaro matashi yana zaune a inuwa, shi kuma wannan tsohon an ɗaɗɗaure ƙafarsa da hannayensa, kuma an sa shi aiki a rana, kuma ga dorina mai zafi a hannunsa. Idan ɗan tsohon nan ya nuna ya gaji sai je zana masa, sai ya ci gaba. Shi kuma wannan yana zuwa sai ce, kai, waye wannan mara tausayin nan? Sai yaron ya ce, ga nan nan ni ne, mene na ruwanka? Sai ce, ha, kamar yaya? Yanzu wannan tsoho baka da tausayi? Ce, na ruwanka, ubanka ko ubana? Ya ce, ha, ubanka? Ya ce, ƙwarai da gaske babana ne. Ya ce, amma kar Allah ya maka albarka. Ya ce, wani albarka kuma na yaushe? Shi Allah bai masa albarka ba, ya Allah zai mun albarka? Ya ce, ka tambaye shi haka ya yi wa ubansa, ubansa haka ya yi wa kakansa. Haka ni ma ina ɗorawa ne daga gadon gidanmu ke. Sai tambayi uban, sai uban ya ce gaskiya ne. Ce gaskiya ne. Wannan shine aljaza'u min jinsil amal. In kana so a yi maka mai kyau, ka yi wa ubanka mai kyau. Lissafi ne, kai ka gama yi, ubanka ya mutu, kai ka manta, amma Allah yana tune da shi, ai Allah bai manta ba. Saboda haka sai an sa yanda za a rama a kanka. Allah ya kyauta. Ya ce, malam, mahaifina ne ɗan ɗariƙa. Duk lokacin da na je masallacin Ahlus Sunna sai ransa ya ɓaci. Sai ya ce mun ba ya hana ni ba. Gaskiya ni kuma can nake zuwa, shi kuma ranshi yana ɓaci. Wai zan zama ɗan izala. To ka zama ɗan izala sai me? Wai zan ɓaci. Ga mu nan 'yan izala yanzu mun ɓaci ne? Ba mu ɓaci ba. Izala ba ta ɓata kowa. Wannan ba dalili ba ne. Yana cikin abin da na faɗa a baya cewa baya daga cikin haƙƙin iyaye shiga cikin harkar ka ta addini. Harkar ka ta addini, ka yi abin da ka fahimta cewa shine daidai. Kuma iyaye Allah bai sa muku wannan ba. Idan ka ga yaronka zai fanɗare ya bar addini na daidai, shine inda kake da dama. Amma yaronka yana so ya yi addini, musamman ma yana so ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kana ce sai ya bi wani malami. Duk ina ce in ya je sunna ne yana so ya bi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To bayan manzon Allah wa kake so ya bi? Fa ma za ba da alhaqi illa dalal. To kai kuma duk izalar ka kar ta sa ka rena mahaifinka don yana ɗariƙa, ka bar shi ɗariƙarsa, kai taka izalar, ka je ka girmama shi, ka masa ladabi. Kuma babban abin da yanzu iyaye suke so shine hungu a zamanin yanzu, ba wani durkushe durkushe ba. Babanka ko akan bishiya kake gaida shi, in kana sako kuɗi zai sa maka albarka. Wallahi. Amma wani ka zo ka durkusa kana ta wani sunkuyawa, babanka yana ganin kuɗi a aljihunka, account ɗinka akwai kuɗi, kai baka sake kuɗi ba, kuma ka zo kawai sai dai ka zo kana ina kwana. A wannan duk ba shi ne biyayya ba. Ka yi alheri wa babanka, ka saki kuɗi, ka ɗauke masa nauyin bukatunsa, shikenan ka zama ɗan albarka. Duk izalar ka je ka yi.
Cewa shi ne yake da jarin naira 200,000, sai haɗu da gwamna, sai ya tambaye shi me yake so. Zai iya cewa ya bashi jari? Har yanzu baka ma faɗa ba, kana jira gaya ma. Ai baka faɗa ba, ka yi reverse. Ka sa labarin ya dawo. A musulunci an hana roƙo, amma ba a hana roƙon gwamnati ba. Ku gane wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana roƙo, sai ce illa an yas'ala ahadukum sultanan, sai dai zaka roƙi gwamnati. Wannan kan ai haƙƙin ka ne, kowa yana da shi a ciki. In Allah ya sa kuka yi gamo gamo mai kyau, sai ka ce a ba mu namu. To sai ka ma ka samu naka. Wannan babu laifi. Satin da ya wuce ka ce ya halatta mai itikafi ya yi karatunsa na boko a halin itikafi, musamman idan yana da exam. To ɗan kasuwa ba zai iya cinikayya? Ba zai iya ba, saboda kasuwanci daban, karatu daban. Kasuwanci aiki ne na gaba ko harshe ko makamancin wannan, amma karatu kuma aiki ne na ƙwaƙwalwa. Akwai bambanci. Na biyu kuma itikafi a masallaci ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bai hana karatu a masallaci ba, amma ya hana cinikayya a masallaci. Ya ce ma duk wanda kaje yana saye ko yana sayarwa a masallaci, ka ce kar Allah ya sa ka ci riba, kar Allah ya albarkaci kasuwancinka. Don haka ba a yin cinikayya a masallaci, amma ya halatta a yi karatu kowane iri. Wannan ya ce yana da matsalan wasuwasi ne, ko wasuwasi ko kuma shedan ya ce koyaushe in ya alwala sai rinka jin alwalarsa ta karye. Ya zai yi? Kawai ka daina ji. Ko ka ji kamar wani abu ya fita, ka ce ƙarya ne, ba abin da ya fita. Ka ci gaba da yin abin nan ɗinka har sai lokacin da ka samu yaƙini. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma na sha gaya muku cewa babban maganin wasuwasi shine yin watsi da wasuwasin. Ba wata addu'a da za ka yi da za ta sa ka daina jin wasuwasi matuƙar ba ka daina damuwa da wasuwasin ba. Idan ka ji kamar alwalarka ta karye, ka ce bata karye ba, ka yi sallah a haka. Idan ka ji kana alwala ka ji kamar wani wuri yayi kaza kaza, ka ce ba haka ba ne, ka yi sallah. To kana yin haka zai zo ya daina shedan. Amma duk yawan addu'ar da kake yi, in kana ci gaba da bin nasa, to zai ci gaba da yin wasa da hankalinka. Allah ya kyauta. Wanda ya ce idan mutum ya samu liman ya yi ruku'u sai ya jona su, amma shi yana daga can baya ne. Wannan ai mun amsa shi ko? Ya ce mutum ne ya samu janaba yana bacci, ya zai da tufafin jikin shi? Zai wanke wurin ne ya ci gaba da mu'amala da su ko zai canza wani? Duk yadda ka so mana, amma in ba kazami ba waye zai mafarki kuma ya bar shi a jikin shi? Haka kazami ne, kawai ka wanke da Allah. Yanzu wannan ma sai ka tambaye ni, ka wanke wandonka. Wasu daga cikin ku dai kazamai ne wallahi. An ba yawa ba ma dan me ka kawo wannan tambayar a ya tona muku asiri, dama haka kuke yi. Haba, kazamai kawai. Wani bawan Allah ya yi wata tambaya wadda ta sa gaskiya na ji na ce ka ikon Allah, yanzu dama akwai irin waɗannan. Ya ce shi gaskiya tambayarsa tana da tsayi. Ya ce shi yana wasa da sallah. Ya ce yana matuƙar sakaci akan yin sallah. Wata rana zai haɗa salloli uku ko huɗu kafin ya zo ya yi su. Ya ce sai da magariba ko isha kafin ya haɗa duk sallolin yini. Sannan wani lokaci ma zai tsallake wasu kwanaki bai yi ba. Ya ce yakan yi kwana 3 ko 4 ma ba tare da ya wasu salloli ba. Wata rana kuma ya yi su duka. Kuma yake cewa wai ya kasa dainawa. Kuma ya yi karatun Ƙur'ani, ya yi addu'a akan ya daina, amma kuma bai daina ba. Kuma ya ce ga shi yana da kyakkyawar alaƙa da mutane, amma tsakaninsa da Allah akwai matsala. Me mafita? Gaskiya zan gaya maka kana wasa da wuta. Kana wasa da wuta, kuma ina so ki gaya maka kana tsakanin gadar musulunci ne da kafirci. Idan ka ci gaba da yin wannan abun, to za ka fita daga cikin musulunci kwata-kwata ka zama kafiri.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Alkawarin da ke tsakanin musulunci da kafirci sallah, shi ya rage alkawarin da ya zaunar da kai a cikin gida. Faman tarakaha faqad kafa, duk wanda ya barta haƙiƙa ya kafirta. Akwai gyara a wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai wani ƙarin bayani da kake nema? Ba wani ƙarin bayani. Duk wanda ya bar sallah ya zama arni. Shi yasa wasu malamai ke cewa idan aka kira sallah, kai da kake cewa za a iya tsallake ɗaya, biyu, uku baka yi nan ba, kana ji aka yi sallah baka yi ba, aka zo lokacin injury time baka yi sallah ba, aka ƙara extra time baka yi sallah ba, har lokaci ya zo ya fita, muhtari da daruri duka ya fita. To lokacin yana fita, kai kuma ana declaring ɗinka arni, ka fita a musulunci gaba ɗaya. Ta yaya za ka zo kana wasa, wai har ka zo ka ce kana karanta Ƙur'ani, kana nafiloli, wai kana addu'a? Kawai ka fara sallah ko ka zama kafiri ka shiga wuta. Sallah ba abun wasa ba ne. To wani musulunci ne rage wanda baya sallah? Kuma wani irin abun kunya ne ya rage wa matashi wai a ce sallah tana ba shi wahala? Sallah raka'o'in da duk bai wuce ka gama su a minti 10 ba. In aka tara maka sallolin nan dukkansu kowace minti goma goma ya ishe ta. In ka yi su duka biyar ɗin bai ma kai awa ɗaya ba a cikin 24 hours. Da sallolin nan 50 ne, aka rage biyar, aka rage 10, aka rage, aka rage har suka dawo biyar. Da za ka yi guda 50, yanzu ya zama za ka iya gama su a ƙasa da awa ɗaya dukansu. Amma ka ce wannan ma ya gagare ka, kuma ka ce wa kai musulmi ne? Wani wa'azi kake so a yi maka? To ni dai abin da zan gaya maka shine tabbas kana wasa da wuta. Kuma kar ka sha da wai tabbas in ka mutu a haka sai ka shiga wuta. Ina razanar da kai da cewa kar ka ɗauka wuta wasa ce. Wuta da gaske ne. Kuma duk wanda baya sallah ya mutu sai ya shiga wuta. In ji Allah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce waɗanda ba sa yin sallah kwata-kwata ‘yan wuta ne. Allah ya ce waɗanda suke yin wasu sallan su bar waɗansu ‘yan wuta ne. Allah ya ce waɗanda suke jinkirta sallah lokacin ta fita ma ‘yan wuta ne. To ta ina za ka fita kai? Waɗanda ba sa yin sallah kwata-kwata, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya, za su shiga wutar gayya. Allah ya ce waɗanda suke tsallake salloli akan lokacinsu za su shiga wuta. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Ta ya za ka yi ka tsira? Saboda haka kar ka yi wasa da wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khamsu salawatin faradahunna Allahu ala al-ibad. Salloli biyar ɗin nan Allah ya sa dole ne, ba ɗaga kafa, ba compromise, ba sassauci akan kowane bawa. Duk wanda ya mutu yana yin su akwai alkawari tsakaninsa da Allah. Duk wanda ya mutu baya yin su to haƙiƙa Allah sai ya sa shi a wuta. Don haka ba maganin wannan matsalar taka sai wuta. Ba magana ce ta wasa wai in maka addu'a ba, wata addu'a da za a maka. Kuma ka daina addu'a kawai ka fara sallah. Duk wanda kaga suna sallah nan ba addu'a suka yi ba. Amma idan ka fi so ka shiga wuta to ka zaɓa abu ka ba wanda ya sa ka dole. Allah ya kyauta. Sannan kuma to wannan dai na gama da shi. Sai wannan yake cewa ta yi magana akan wanda ya manta ya yi raka'a uku a sallar asham, akan zai ƙaro raka'a ɗaya. In ya tashi zai in ya gama zai yi ba'adi mana.
Da sallar nafila da sallar farilla dukansu ɗaya ne a wajen sujadar rafkanuwa, tunda dukansu sallah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza saha ahadukum fi salatihi was salatu tashmalu al-fariidata wan nafila. Yace menene laduban musabaha da zaka yi da iyayenka ko malaminka? Shin kai zaka fara bashi hannu ko shi zai fara baka? Idan dukansu masu fahimta ne a irin al'adun da su a wurinsu wannan ba komai ba ne, to sai kana iya fara ba su hannu. Amma idan waɗanda su ba sa da wannan fahimtar ne, to sai ka jira in ya baka ka karɓa, in bai baka ba salamun salamu. Kuna fahimta? Yawwa, kar ka je wajen babanka don ka ji na yi wannan karatu ka ce baba salamu alaikum. Babanka ya tsitsi ne maka, ni ba ruwana. Ba dole ba ne wannan musafaha. Babanka yana da wannan fahimta ku yi, in bai da wannan fahimta ka tambaye shi ya amsa ka tashi ka tafi abunka. Shin ya halatta idan mutum na tilawar Alƙur'ani a masallacin ya kai ayar da ake sujada yayi ko da baya kallon alƙibla? Eh, da sujudu tilawa da sujudu shukur ba dole sai ana kallon alƙibla ba. Sannan ba dole sai ana da alola ba. Wanda yana tambaya cewa mutum ne baban a'a. Wannan yana tambaya cewa liman ne yake jan sallar tarawih yana raka'a biyu sai ya sallama sai ya manta ya uku. Ya zai yi? Wannan na faɗa ko? Sai ya tashi ya ƙaro sai ta zama huɗu sai su sujada rafkanuwa. Ya ce daga cikin kayan abinci wanne ne ya halatta mutum ya sa ya ajiye? A wannan na yi shi a wancan satin. Ina tsammani dai duka mun gama da tambayoyi, kuma da wannan ne muka ƙare da karatun yau. Sai Allah ya kai mu gobe idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa da rai da lafiya, za mu ci gaba da daddare kamar yadda muka saba. Kar ku manta kuma kamar yadda na ce, za mu rufe karatun idan Allah ya kai mu ranar Litinin 24 ga wata, kuma da yamma za mu yi bayan sallar la'asar in Allah ya kai mu. Allah ya nuna mana da alkhairi, ya karɓa mana ayyuka na ƙwarai, ya gafarta mana kurakurai. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.